والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta yau tana bayani ne game da tsoratarsuwa ga aikata bid'a da kuma shiga a cikin bid'a. Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya kammala addini gare mu kuma ya cika ni'imominsa a kanmu, ya sanya mu idan muka yi riko da mahi, idan muka yi riko da sunna, to mu ne mafificiyar al'umma. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Shaidun ga ta zamo buɗi ga wanda ya faɗe ta don ta zamo da gaskiya ta kai shi ƙofar aljanna. Na shaida na yadda cewa ba abin bauta da gaskiya. Na shaida na yadda da cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne, shine annabin da Allah ya aiko ya turo shi don ya zamo rahama ga talakan duniya. Tsira da aminci ya tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa wayan su kasance cikin alkhairi, su ne jagora, su ne shugabanni. Aminci mai yawa ya ƙara tabbata ga iyalansa. Bayan wannan, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, ku yi riko da addinin ku wannan da cikinsa za ku samu tsira, cikinsa za ku samu arziki. Ku ji tsoro akan makirce-makircen da 'yan maƙiya ke yi muna, waɗannan da suke nuhin su afkar da mu a cikin wannan addini ta hanyoyi daban-daban da kuma abubuwa na tsoratarsuwa. Daga cikin makirce-makircen da maƙiya ke yi muna akwai kaɗa mu cikin addinai da sunan addini alhali ba addini ba ne. A ƙarƙashinsa akwai ƙirƙira wasu al'amura waɗanda ake ƙarawa cikin addini alhali ba addini ba ne. Ya ku bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya tsoratar da mu daga waɗannan makirci na kafirai da kuma abokan adawa. Ya faɗa mana duk abin da an haƙirƙira da abin da ake yaɗawa cikin addini ana ganin sa addini ne. Ya faɗa mana waɗannan bidi'o'i ne. Ya bayyana mana siffofi maɗaukaka waɗanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su kuma mu yi taka tsantsan game da aikatawa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle ku bi abin da aka sabkarsuwa gare ku daga ubangijinku, kada ku bi wasu masoya koma bayan Allah, kaɗan ne nake wa astuwa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle ku bi mafi kyawun abin da aka sabkarsuwa zuwa gare ku daga ubangijinku. Allah maɗaukakin sarki yana cewa idan shari'a ta zo muku daga gare ni, duk wanda ya bi shari'a ta bai da tsoro nan duniya, sannan inda za shi na baya cikin bakin ciki. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan rasu in ban muku wasu abubuwa guda biyu cikin ku, matuƙa kuka yi riko da su ba za ku bace ba, littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hadisansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa lalle mafi alkhairin magana shine littafin Allah, mafi alkhairin shari'a shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan mafi sharrin al'amura to abubuwan da an haƙirƙira, duk abin da an haƙirƙira ga addini ya zamo bata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa duk wanda ya rayu daga cikin ku zai ga sabanin abubuwa zai yawa. Ina ba ku shawara ku bi sunnata kuma ku bi sunnan khalifofi na waɗanda suke shiryayyu bayana masu shiryarsuwa. Ku yi cizo da su da ita da haurinku na can ƙarshe, watan zagaiganku, kuma ku yi riko da ita sosai. Ka shaidin ku da sabbin abubuwan da aka kirkira na al'amura, duk abin da aka kirkira bid'a ce, kuma ku wuce bid'a bata ce. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, mu sani a cikin waɗannan nasussuka na Alkur'ani da na hadisai, umarni akwai umarni game da biyar sunna, akwai umarni game da biyar Alkur'ani, da kuma hani daga bid'a da kuma masu kirkirawa. Ku sani bid'a lura ce da abin da ake ganewa ana kirkira shi ga addini, ya kasance ga addini amma bai cikin addini. Misali, kila mutum ya kaka wani abu, a tambayi shi ina ya ga hujja yin aikata wannan, shina da aya Alkur'ani ko hadisi, ya zama bai da wannan aya, bai da hadisi, sannan kuma bai da wani magabaci cikin masu albarka cikin annabawa ko sahabbai ko tabi'ina ko tabi'ut tabi'ina wanda suka aikata abin da ya aikata, ko dai ya zamo ya karkira shi ne a cikin al'ada, ya kawo shi ya ce addini ne, kila al'ada ta taddade tana aikata abin, sannan mai sai matsayin addini. Irin abubuwa da yawa waɗanda ake faɗi gaba koyoni saboda rashin ƙwace su daga gare mu, sai zamo suka zama muna kamar matsayin sunna, suka zamo kamar mana addini. In ma an ce ma ai wani ba a kaza, sai ce a'a, tun ba a haihe kakan kakanka ba aka yi wanga abin, kai kaɗan ka ce muna ba a kaza. Saboda me? Saboda ya maimaitu cikin jama'a, mutane sun ƙi hana wannan abin, su ɗauke shi cewa abin ba addini ba ne. Mu sani ya ku bayan Allah, mu sani bid'a cikin addini ta kasu kashi biyu. Na farko shine akwai bid'a ta magana, wadda mutum zai kudurtawa ga rayuwa ce ya kirkira ta a cikin zuciyarsa, wannan bid'a ce, kamar maganar Jahamiyawa da Mu'tazilawa da Rafidawa da sauran ƙungiyoyi batattu waɗanda suke batar da mutane cikin aƙida. Na ba da bayanin cewa Jahamiyawa suna da shugabansu wanda yake shine jagoransu. Mu'tazilawa i'tizal suna da wani shugaba Daga cikinsu akwai Jarullah da suka ce ma Jarullah ba mu'tazile ne, wanda ya littafin Kishaf ana haqa'iqin Tanzil, littafi ne na tafsiri wanda aka yi sani sa Imamu Zamakhshari. Sannan akwai Rafidawa, wanda ƙarƙashin sana aka samu Shi'a, aka samu ƙungiyoyi waɗanda suka ce shayyana Usman, shayyana Ali, za mu raki Ali, za mu raki Ali. Su a fahimtar su Aliyu ya yi Usman daraja, don haka sai suka ba da goyon baya, sun yi son Aliyu bisa ga Usman bin Affan radiyallahu anhu, amma ba su suka Sayyidina Abubakar, ba su suka Sayyidina Usman, ba su suka duk wani sahabi mai daraja, ba su suka sa, amma dai sun fifita Usman, sun fifita Aliyu bisa ga Usman. Shi ma wannan kuskure ne, kamar da hadisai suka tabbatar da wannan. Da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke batattu. Akwai bid'a ta aiki, kamar misali mutum shi bautar Allah a cikin ibadar da Allah bai shar'anta ya yi ta ba. Wannan abin haramun ne, Allah bai ce a yi sa ba, manzon Allah bai ce a yi sa ba. To yin kirkira wannan abin cikin addini bid'a ne. Ita ko asalin ibada abin da an kasanta yi shine at-tawqif, mutum ci tsaya abin da shari'a ta aza masa, kada shi kara kada shi rage. Idan an ce kayi kaza kayi abin da duk Allah ya aza maka ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, to ka kara shi ka rage shi. Ya ku bayan Allah, mu sani bid'a cikin ibada kala kala ce. Akwai nau'i na farko, abin da ya zamo cikin asalin ibada, kamar misali mutum ya kirkira ibada wanda babu asalinta cikin shari'a. Misali irin abin da ake yi na murnar me yake da suna zagayowa haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar mauludi da ake cewa wai ana murnar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhali an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, misa kake azumi ranar Attanin? Sai ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan yini ne da aka haihe ni. Wa zaka yawmun bu'istu fihi, wannan yini ne da aka aiko ni. Wa zaka yawmun unzila alayya alwahyi, wannan yini ne da aka sauka mini wahayi. To ashe in son ka kai kayi murna na cewa an haihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sati ya zagayo ko shekara ta zagayo, to abin da ya kamata kai azumi. Azumi ko ba abu na wanda za a yi ga hili ba, a tara mata da maza, a yau abinci da masa da kaji da wasu abubuwa, ana ka zauna don Muhammadu, ana mulmulawa, ka taba don Muhammadu, ka taya budurwa tana zakuɗe zakuɗe, katon katon namiji shi ma shi na zakuɗe zakuɗe. Wani ke ɗiban mai aka yi wani ce malam ta ka gani, sai na gwada mai wani abu, ni ce ka gani, kalla ka gani, wani abu na an ka ce ka taba da mu, ai ce a mallan wani wuri na, ni ce ka gani kamar haka Allah haka kai ma inda ki da ka samu sa'a kana zuwa ka ce ka taba. To wannan kun ga abubuwa na waɗanda aka yi bin hanyoyi don a jawo matasa a halaka su cikin addini, alhali ba addini ba ne. In murna da kai, to ka yi murnan ta zagayo haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ka yi mi ka ɗau azumi kamar yadda tabbata. An ka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam misa haka azumi ranar Alhamis, sai ce ranar Alhamis Allah yana bijiro da ayyukan bayi a wannan sama ta duniya, to ina son cikin aiki na da aka bijiro da shi ya kasance akwai azumi, to shine sa nake azumi a rana Alhamis. Don haka kun ga kenan abin da a sunna shine mutum shi azumi, wannan shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kirkira mauludi don annabawa ko don wani wali ko don wani malami ko wani sarki ko wani shugaba cikin malamai ko wani ba su da malamai ba, wannan shi ma bid'a ne. Na biyu, akwai abin da an haƙirƙira aka ƙara cikin ibada wadda shari'a ta ce ga yadda za a yi, sai ka ɗan ƙara. Misali kila mun san sallolin da Allah ya keɓan ya wajibta muna, sallar magariba da sallar isha'i da sallar asuba da sallar azzuhur da sallar la'asar. Sai malamai suka ce kamar misali sallar subahin sai ka mai shi ta raka'a uku, ka kai bid'a. Sallar magariba ka yi raka'a uku sai ka yi huɗu, ka yi bid'a. Haka nan sallar azhur da la'asar da isha'i ita ma ka ƙara raka'a guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uku ga yadda ake yi, to ba a ƙara ba a ragewa. Nau'i na uku cikin bid'a, akwai abin da yake siffa ce wadda aka siffanta mutum ya bashe ta cikin shari'a, kada ya ƙara kada ya rage. Misali abin da ya tabbata askar ɗin da ake yi ba a son a daga murya, to sai mutane su tau su yi da'ira, su shehi da wani kyalle, su kawo tabzahun ne kamar hanjin raƙumma, su kama ja kama ja, ana mi ana ta zikiri, ana ta bugun ƙirji, har a ga mutum ya mulmula ya faɗa saman kyallen nan, sai a bugai a ce yayi husuli, ai ya ganai ya ganai. Babu wanda ya gani illa shedan. Domin Abdullahi dan Mas'ud ya gita cikin ƙasar Misira a wani masallaci, sai ga wasu mutane sun yi da'ira, sun shirya da kyalle, suna zikiri, suna ambaton Allah, suna bugun ƙirji. Sai ce mustallahi laqad ji'tum bi bid'ati zulman aw fuqtum ashaba Muhammadan ilman. Na rantse da Allah kun zo da bid'a bisa ga zalunci, ko kuna nuna kun tsere masahabban manzon Allah ga ilimi.
Wannan abin da kuke yi wallahi zalunci ne kuke yi, ko abin da kuke son ku nuna kun yi sahabban manzon Allah ilimi don har sun rayu har Allah ya karɓi rayuwarsu ba su kirkira waɗanda bidiyoyi da kuke yi ba. A shehi da kyalle ana ta zikiri. Shi da wani daga cikin magabata ya ce zikiri wanda ya mahi ɗaukaka a wajen Allah zikirul khafi, shi ne zikiri wanda yake ɓoyayye. Ka yi zikiri wanda a kusa gare ka bai ma san kayi ba ka yi zikiri, amma ana ganin ka ana ce ma zakiru zakiru zakiru, haka huka ce ai wallahi zakirun ga mahaukaci na, wallahi da ka ƙara bayan zo da sama sanda kuma zakiru. Kuma alhali an ce zikiri yana kawo natsuwa. Allah madaukakin sarki ya faɗi ala bi zikrillahi tadma'innul qulub, ku saurara kadai da zikirin Allah zukata ke samun natsuwa. Malamai suka ce zikirin Allah nan shine alqur'ani. Ya kuma yin Allah, hukuncin bid'a ga addini shine haramun ce, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa duk abin da an haƙirƙira bid'a ce, kuma kowace bid'a bata ce, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riya cewa bid'a akwai mai kyau, akwai masu cewa akwai bid'a mustahabbiya, akwai bid'a makruhiya, akwai bid'a mandubiya, akwai bid'a ma wadda take wajiba. To wannan kuskure ne. Mutane abin da ba su ganewa, wai Dan Fodiyo cikin Ihya Sunna ai ya kakkasa bid'a, yace bid'a kaza, bid'a kaza, bid'a kaza. A'a, kakkawa Dan Fodiyo ƙarya. In baka san karatun Dan Fodiyo ba, ka je ka binciki malaman da suka san littafin Dan Fodiyo, suka san shi ciki ne da waje ne, ni yake nuhi. A cikin Ihya Sunna abin da Mujaddid Shehu Usman ya kawo cewa yayi Imamul Qarrafi ya hikayo daga Izzuddini Sultanul Ulama, shugaban malamai, ya hikayo cikin littafin Madkhal na Ibn al-Haji cewa bid'a tana da kashe-kashe. Bid'a tana da kashe-kashe, akwai mandubiya, akwai makaruhiya, akwai mubahiya, akwai ja'iza, akwai wajiba, akwai kaza, akwai kaza. Daga ƙarshe sai kawo misallansu kamar yadda su masu waɗancan littafan suka kawo. Sai da ƙarshe Shehu Usman ya ce qultu, wannan yanzu shi an magana Dan Fodiyo, sai ni ce wal bid'atu, bid'a kulluha dalala, dukkanin bid'a bata ce, li'anna alkhaira kulluhu fi ittiba'i rasulullah, domin alkhairi dukkaninsa ya tabbata ga biyan manzon Allah, wa sharru kulluhu fil ibtida, shi ko sharri ya tabbata ga bid'a. To kaga Dan Fodiyo ya faɗi ra'ayinsa, ra'ayinsa shine kowace irin bid'a, tunda manzon Allah ya faɗi kullu, kulliya ce ba juz'iyya ba ko ma iya ko zati, a kullul biɗa ya ce kowace biɗa bata ce. Don haka kada a jawo hankalinka a kawo ma waswasi a ce ma a Shehu Usmanu ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan hikayowa na yayi a cikin maganganun malumma magabatansa. Daga cikin biɗa akwai biɗa wadda take kahira, wanda yin ta ma kafirci ne, kamar dawafi akan kabari. Mu je mutum ya zo makabarta ya kama zagayen kabari yana wasu abubuwa, shina neman taimakon kaburbura, ko ya je ya kai wasu gero, ko ya zuba dawa, ko ya kai wata garawa, ko ya yi wani abu wanda yake da alaka da kabari, ko yana roƙon kabari modin shanu sun kare, ko wani abu wanda yake da alaka da kabari. Kabari din bai iya yi ma komi. Allah madaukakin sarki ya faɗi in ta da uhum, idan kuka kira kaburbura, la yasma'ukum, Allah ya ce ba su saurarin ku, walau sami'u, da za su ji, mastajabu lakum, da ba za su karɓa muku ba. Yanzu misali ka taimaka makabarta kana kiran shehu shehu shehu, ha, Allah ya ce to bai jinka, saboda mi rayuwa Allah ya ɗauke ta. Allah ya ce da zai ji wallahi da baka tsaya ba. Yanzu misali ka kama kiran shehu shehu sai amsa, ni ne maka kira na, in ce a'a kai na, in ba kila ya tashi kenan kai ka kira shi. Allah ce wallahi da za ku ji, wallahi da ba za ku tsaya ba. Kaga kenan nan ya nuna ba a kiran kowa a wata musiba ko wani abu sai Allah subhanahu wata. To zagayen kaburbura ana roƙon su, shi ma wannan biɗa ce wadda take ta kafirci. Akwai biɗa ta kafirci kamar yankan dabba saboda zubar da jini don biyan buƙatar wani abu. Misali mutum ya je ya yanke rago kilan wajen wani dutse ko wajen wani icce, ko ya yanke kaji don biyan buƙatar, sai jinin ya zuba ke ganin Allah na iya biya masa buƙata, shi ma wannan biɗa ce mukaffara, Allah ya kare mu. Akwai biɗa wadda take shirka ce kuma ta kafirci, kamar gina saman kabari. Shehu Usman bin Fodio ya faɗi cewa kabari ba a ginarsa, kuma ya gine shi yace a roshe shi a mai sai daidai ta guda, kamar yadda cikin Ihya'us Sunna, a yi mai lebur ya koma daidai ta guda kahin a tula masa ƙasa. To amma mu yanzu nan kun ga saboda al'ada duk aka kai mutum makabarta, duk ƙasar da aka tona da niyyar kabari ne yana so sai an bulbula mai ita ko da yayi komi girman tuli. Wannan ba hujja bace, ana ya barin ƙasa in dai an ruhe shi taktumu ra'ihatu, an ruhe warinsa, to ba laihina ba a bashi haka nan, ba dole sai an yi mi ba, ba dole sai an ta tula mai ƙasa, an yi ta tula mai ƙasa. Wannan ba sunna ba ne. Sunna abin da ta tabbata.
A turbudar da mutum akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gina kabari biɗa ne. Kakkai tambaya kila ka ce, to ai na ga Shehu Usman bin Folio an saya masa wasu kwalaye nan hubbare, an sa masa wasu abubuwa an zagaye shi. To wannan kwalayen da kaga asa da wani abubuwa da aka yi masa wani da'ira kamar ɗakin Ka'aba aka aza saman kabarinsa ko kuma gehen kabarinsa, aka zo na an kasa tiles ana zuba turare, in ka zo kamar kana dawafi wurin, kamar kana zagaye. Wannan abin an yi shi zamanin Sardauna, kuma ba da yawun Ɗan Huɗu aka yi shi ba, kuma ba da amincewa ce aka yi sa ba. Shi Shehu Usmanu abin da ya yadda a yi shine a turbuɗe mutum, kuma yan ka turbuɗe mutum ka a aza masa komi saman sa. Gina saman kabari kafirci ne, sannan kuma roƙon kabari kafirci ne. Allah ya shirya da al'ummar mu. Daga cikin biɗa akwai biɗa wadda take ta fasikanci, kamar misali mutumin kamar irin Khawarijawa da Kadariyawa da Murji'awa. Waɗannan suna da zahi ga addini, suna da wuce wuri ga addini. Khawarij matansu in suna haila har sallah suke yi saboda wuce wuri, har kafirta wasu daga cikin sahabbai suke yi. Shi yasa Imamu Ali ibn Abu Talib, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a cimma wasu mutane, idan kuka ji karatun su za ku rena naku, idan kuka ji tafsirin su za ku rena naku, idan kuka ga ibadar su za ku rena naku. Suna da wuce wuri ga addini, suna ganin ma ku sahabbai ba kuma iya riƙe addini ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi suna hita musulunci ya kasan kibiya na hita cikin kwari, ba musulmai ba ne, ba su shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana su, ya ba da siffar su, ba su da tsawo, ya ce guntaye ne, suna da shagu da kansu, kullun takwabo suka yi, sannan kuma suna da manyan idanuwa, sannan suna da kattun hannaye da sauransu. Annabi ya siffanta kuma suna da kabri. Lokacin da yaƙi ya kama, lokacin Ali bin Abu Talibin da sauran sahabbai, sai an haga ana kashe kamar musulmai ne ake kashewa. Sai da aka zo aka buɗe wata gawa, a cikin gawawwakin da an kashe sai an haga waɗanda mutane ne da manzon Allah ya siffanta su khawarijawa, waɗanda cikin su in matan su na haila sallah suke yi don su wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga ita ma biɗa ce ta fasikanci, ba a son a wuce addini ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga akwai kadariya, su ko yan kadariya ba kadirawa ba, kadariya. Akwai kadirawa masu biyan Abdulkadiri Jeli, akwai kuma kadariya. Su ko yan kadariya su ne waɗannan da ke cewa annal amra unfun, al'amari yana zuwa, Allah bai san dan aljanna ba, bai san dan wuta ba, sai an zo lahira an kawo mu Allah fayil yaddi ba sai ya ga to eh lalle ka cincimta a kai ka wuta, kamar da ka san baka san abin da zai faru a bakin titi ba, haka nan Allah wai bai sanin dan aljanna, bai sanin dan wuta. Wannan ƙungiya ce ta kadariya, su ma karan kansu biɗar da suke yi biɗa ce na fasikanci. Don haka ina ganin lokaci bai isan mu mu karo bidiyoyin ga, amma insha Allah wani sati za mu dora. Wa qumu ila salatikum.